الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iza kunta fihim wa antum takhafuna al'aduwa fa aqamta lahumus salata. Yace ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idan ka kasance a cikin su alhalin kuma ga su wato su sahabbai suna jin shayin maƙiya, fa aqamta lahumus salata, sai ka tsayar musu da sallah, ma'ana ka tsayar da yin sallah. Shine ya ce wa hadha jaryun ala adatul qur'ani fil khitabi fala mafhuma lahu. Wannan da yake cewa idan ka zamo cikin su ya rasulullah, ya zamo ka tsaya za ka tsayar musu da yin, ka tsaya za ka yi musu sallah, to shi ne wannan wato abu ne wanda ya gudana bisa ga al'ada a cikin khitabi na alqur'ani. Ma'ana wannan kamar ya nuna cewa idan shugaba yana cikinsu, to wannan hukuncin da zai zo ko da ma'ana daga nan har ila yawmal qiyamati, to hukuncin yana nan akan haka. Kawai abin da yasa ya ce wai za kun tafi yin kawai jarin ne alal adati, tunda ana khidaba ne da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine ce faltaqun ta'ifatin minhum ma'aka wa tata'akhkharu ta'ifatun, wasu jama'a wato su tsaya daga cikinsu su tsaya tare da kai ya Rasulallah idan za a yi sallah. Wal ya'khudhu ay ta'ifatin lati qamat ma'aka aslihatuhum ma'ahum, su kuma wa'annan jama'ar da suka yi tsaya za su yi sallah tare da kai, to su riƙe makamansu fa, ya zamo in za su yi sallah fa su fa riƙe makamansu. Fa iza sajadu ay sallu falyakunu ay ta'ifatul ukhra min wara'ikum. Idan suka yi sallar, idan suna cikin yin sallar, to su wata jama'a kuma su zamo min wara'ikum a bayanku, ya haru suna ila an taqudu salata wa tadhhaba hadhihi ta'ifatu taharusu. Wasu jama'a kuma su zamo a bayanku, ya zamo su za su yi dinga yin gadinku har zuwa ku ƙari sallar. Sannan wata zaba hadhihi ta'ifar, sannan ita ma wannan jama'a kuma sai ta tafi ita kuma ta yi gadin su ma waɗannan kuma su dawo su shigo cikin sallar. Waltati ta'ifatun ukhra, wa'ancan kuma jama'a su kuma su zo, lam yusallu da ba su yi sallar ba, fal yusallu ma'aka, su yi sallah a tare da kai. Wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum, amma fa su yi riko da wato su yi riko da makamansu kuma da taka tsantsan ɗinsu, ya zama suna cikin taka tsantsan in suna yin sallar kuma ga su sun riƙe makamansu. Wannan salatul khawfi ce kenan Ubangiji yake bayani a nan wajen. Ila an taqdu salata, haku ƙari sallah. Wa qad fa'ala sallallahu alaihi wasallama kadhalika bi badni nakhlin, rawahu shaykhani.
A nan Usfan shi ma an yi haka, ko kuma a gazuwatu zatin riƙa shi ma an yi haka. Shi ne ce wadda lazina kafaru law taghfuluna idza qumtu ila salati an aslihatakum. Wa'annan wanda suka kafirce wa Allah sun yi burin shine su yo ɗauki kanku, fa ya huzukum, ya zama sun kama ku. Wa hadha illatul amri bi ahadh salahi, wannan shine dalilin da isa aka yi musu umarni da idan sun zo za su yi sallah to su riƙe makamansu. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi, ya raba jama'ar gida biyu, ya shiga yin sallah da wasu, kuma suna sallar ga makamansu a hannunsu. Su a zuhur tare da sahabbansa, su kafiran suna gani. Bayan su idan suka ce kash, me ya hana da suka shagala da yin sallah wo ba su yi ɗauki kan sahabbai ba, sun yi ɗauki kansu da makamansu. Sai suka ce to ai wai su dakata, ai in an jima kaɗan za su yi wata sallah, ita ce la'asar. Ita wannan sallah ma sun fi ɗaukanta mai muhimmanci, mu bari in sun zo za su yi wannan sallar sai mu kansu. To sai Allah ya saukar da wanda a cikin wannan tafiyar ne shugaba sallallahu alaihi wasallama an ce bayan da wato ruwa ya sauko musu, an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dan fita daga cikin tawagar, ya je ya kishingida a jikin wata itaciya. An ce sai wani kafiri wanda ake ce masa Gaurusu sai ya faɗo ya lallaɓo, kawai sai ya ɗauki takobi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya gan shi yana ɗaukan takobin, sai ya tsaya a daidai da shugaba, sai yake ce shugaba, wa zai tsare ka da gani? Wane mutum? Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahu. Kankace mai wannan sai kuma Allah ya jefa masa wani irin razani, sai takobin ta faɗi daga hannunsa, sai ga takobin a hannun shugaba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kuma wa zai tsare ka da gani? Sai ya ce ka zamo wato fiyayyen wanda yake fiyayye mai kyautatawa wajen kamu mana. An ce shugaba sai masa afuwa, ya sallame shi ma ya tafi. To an ce wannan abin da aka yi masa da ya je ya ba wa mutanen garinsu labari, kusan dukkaninsu saboda wannan kyakkyawar ɗabi'ar da suka gani duk sai suka musulunta sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zuwa ga Allah ya dace su ɗauka kenan, ita ce kyakkyawar ɗabi'a. Ya zama da'awarka kiranka zuwa ga Allah ba wai da baka kawai ba ne, a ya zama da ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'arka ita kaɗai ta isa ta janyo mutum zuwa ga addini. Sani annahu sunnatun warujjaha, shine ya ce wannan shi ya fa'idantar da cewa wato wajabcin ɗaukan makamin idan aka rasa wannan uzurin, wanda shine ɗaya daga cikin maganganu na Imamu Shafi'i. Magana ta biyu kuma yawwa, inda adamul uzuri, yayin da aka rasa uzurin, wannan shine ɗaya daga cikin maganar, ɗaya daga cikin maganganu biyu na Imamu Shafi'i. Wasani annahu sunnatun, cewa shi sunna ne, wato waruja kuma an rajjahar da wannan faɗi. Wa khuzu hizrakum, amma kuma ku riƙi taka tsantsan ɗinku min al'aduwi daga maƙiya, ai ihtarzu minhu mastata'tum, ku yi taka tsantsan gwargwadon ikon ku daga maƙiya. Wato kaga nan fa da shugaba a cikinsu alayhi salatu wassalam, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ku yi taka tsantsan ɗinku daga maƙiya, ku faɗaka daga maƙiyi har ku riƙe makamanku. Wato ta nan za ka fahimci shi Allah girma ne da shi, kuma abubuwan da Ubangiji ya sanya sai da asbaba ake cin musu, ko kuma sai da asbaba ake yin kariya, ake samun kariya daga gare su, to dole sai ka bi wannan asbabun. Kaga a nan wajen da su iya cewa to ai shikenan, inda suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam ai ba abin da zai same mu. To kai ma kada ka ce ai ina yin addu'a, ai babu komai ina yin addu'a, ko kuma ai na tsare kaina, ai ni a'a, ka dinga taka tsantsan da'ima duk yadda ka kai. Wato shi Allah baya ganuwa, yadda shi wannan kullun yake gaya mana, Allah baya ganuwa. Ko wani kashafi aka yi ma wani buɗi cewa abu kaza ba zai same ka ba, to.
To bayan nan ka sani ko akwai wani ilimin Allah wanda ya kaddara abin zai same ka? Ba ka sani ba. Ko kuma aka ce ai na yi wata ru'uya, an sanar da ni abu kaza abu kaza, tabbas ru'uya ta gaskiya gaskiya ce, to amma wannan ba abin da zaka dogara a kansa ba ne, ba abin da zaka dogara a kansa ba ne, tunda ai ba a ce ma dole wannan abin su ya zama gaskiya ba. Shi yasa a cikin kowane hali ka zama cikin taka tsantsan, ka dinga tsoron Allah. Shi yasa kaga Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, bayan duk irin faralar da ya faɗa na salati da zikiri da mutum yake idan ya riko da ɗariƙa, amma a ƙarshe me ya ce? Sai ya ce ku yi taka tsantsan, kada ku amince da makaru na Ubangiji. Ku yi taka tsantsan, kada ka ce ai ni babu komai, ai ni da tunda ina ibada ko ina tare da suwani ko ina kaza, ai ni babu komai, Allah ba zai mun komai ba. A'a, wallahi ji tsoron Allah. Yanzu ahli badarin da harshe na shugaba sallallahu alaihi wasallama, harshen da baya furci da son zuciya, aka gaya musu aka ce if alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Daga hadarar Allah aka gaya musu duk abin da za ku yi ku je ku yi, an gafarta muku. Amma nan me yasa suka ƙara takaɗan, suka ƙara tsoron Ubangiji? Saboda shi Allah ne baya ganuwa. Yanzu bayan wannan faɗin baka san wani ilimi wanda yake bayan nan ba, wanda Allah ya ɓoye. Tunda Allah ba ƙuruwa yake yi ba, ba a ritsa Allah. Shi ne alwasu, Allah ba a ritsa shi. Wani ƙasaitacce ne, ƙasaitaccen sarki ne. Shi sa kawai ka ji tsoronsa. Shi yasa wanda ya fi ka sanin Allah za ka ga ya fi ka tsoron Allah. Shi yasa duk duniya da halittan Allah shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tsoron Allah. Ya fi kowa tsoron Allah saboda ya fi kowa sanin Allah. Innama ana atqakum lillahi wa akhshakum. Haka shugaba ya faɗa, na fi ku shayin Ubangiji, na fi ku tsoron Allah. Saboda me? Saboda ya fi kowa sanin Allah. Amma in kaga mutum yana dariya yana ganin ai babu komai, ai shi kawai shi kenan babu komai, to alama bai san Allah ba. Ai kana yin ma'arifa, kana yin ma'arifa ka san Allah, to kuma zaka dinga shayin Ubangiji, zaka dinga tsoron sa. Inna Allah adda lil kafirina azaban muhina. Haƙiƙa Ubangiji ya tanadar wa kafirai azaba wadda take ta wulaƙanci. Na'am.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Fa iza qadaytumus salata ay faragtum minha, idan kuma kuka ƙare sallar, fazkurullaha bit tahlili wat tasbihi, to ku ambata Allah tare da yin tahlili ga Ubangiji, shine la ilaha illallah, wat tasbihi da kuma tasbihi, qiyamun wa qu'udan wa ala junubikum. Ku ambaci Allah a halin kuna tsaye ko kuna zaune ko kuma kuna kishingide, shine mubtaji'ina ai fi kulli halin. Ma'ana kuka idar da sallar a cikin kowane hali kuma ku zo ku ta ambatan Allah. Fa izzat ma'anantum ai amintum fa aqimus salata. Idan kuma kuka aminta ya zama tsoron ya tafi, to fa aqimus salata, kuma sai ku zo sai ku tsayi da sallah, ai addu'a bi huquqiha, sai ku zo ku tsayar da ita da haƙoƙinta, wanda a da kuna cikin halin yin sallar kuna taka tsantsan, ga makami ma a tare da ku, wanda a wannan lokacin ma ana sallar ma sai a yi magana. Dan malamai sun ce a in tsoron ma yayi tsoro ana cikin tsananin yaƙi, to kowa sai a yi sallar ma, kowa ana sallar ma kana magana, gashi ta bayanka ya kawo ma sara, a haka za a dinga yin sallar. Yadda kaga a cikin handak, sanda aka zo ana handak har rana ta faɗi ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, amma ba a yi la'asar ba har rana ta faɗi. Sai na Umar zo yana gaggaya wa kafirai magana, yana gaggaya musu bakar magana, ya ce ya Rasulallah, wallahi har rana za ta faɗi gashi ban yi la'asar ba. Shugaban tarihi ya ce ni ma ban yi ta ba, sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan ana nuna mana don mu ji tsoron Allah.
Sai bayan da rana ta faɗi kuma aka zo aka yi la'asar, sannan aka zo aka gabatar da magariba. To shine ya ce to in kuma aka kuka aminta, to ku tsai da sallah ku ba da ita kuma yadda take. In bayan an tsoro ya tafi, sai a zo kuma a yi sallah kuma yadda take, a ba da ita kuma yadda take, da ruku'unta da cikar sujjada ta dur arkanus salati da sunnonta kuma a cika su. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haƙiƙa ita sallah ta zamo wata farilla ce a bar wajabtawa a kan muminai, kuma mawqutan, kuma a bar sanya wa lokaci. Ai muqaddaran waqtiha fala tu'akharu anhu, ma'ana an auna lokacin sallar, ba za a jinkirta ta gabarin wannan lokacin nata. Allah shi lokacin sallah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala musamman ya aiko mala'ika Jibrilu don ya sanar da shugaba lokacin yin sallah. Kaga idan muka duba a cikin ruwayar wato Turmuzi da Imamun Nisa'i da Imam Malik ma ya fito shi a cikin Muwatta, za mu ga wato ya kawo hadisi cewa na zuwan Jibril wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan an yi Isra'i da daddare. Sayyidul Judi sallallahu alaihi wasallama ya je ya karɓo sallah. To da safe da azahar ta zo, Jibrilu sai ya zo. Haka ya tabbata a cikin wannan ruwayoyin, wanda kusan dukkanin malaman hadisi sun rawaito wannan ruwayar. Jibrilu da ya zo rana da azahar, sai suka yi sallah tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar da a lokacin da rana ta yi zawali, kaga farkon zawali. Da ya dawo da la'asar, Jibril ya kuma zuwa, sai suka yi la'asar da shugaba sallallahu alaihi wasallama a lokacin da inuwar mutum ta kai tsayinsa, inuwar komai ta kai tsayinsa. Jibril ya kuma zuwa da magariba, suka yi sallah da shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da rana ta faɗi. Lokacin isha Jibrilu ya zo, suka yi sallah da shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da shafaƙi ya ɓuya. Da asuba kuma alfijir yana ketowa, Jibril ya zo suka yi sallah. Sai a rana ta biyu sai Jibril ya kuma zuwa, sai ya zo amma a zuhur lokacin da inuwa komai ta kai tsayinsa. Kaga jiya an yi azahar lokacin farkon zawali, amma a zuwa biyu na Jibrilu sai aka yi sallah a zuhur lokacin da aka yi la'asar jiya, to a lokacin aka yi a zuhur. Aka kuma dawowa la'asar, Jibril ya zo suka yi sallah da shugaba lokacin da inuwar mutum ta ninka shi sau biyu. Kaga a jiya kuma an yi ta lokacin da inuwar mutum ta kai tsayinsa. Magariba Jibrilu da ya zo suka yi sallah lokacin da rana ta faɗi, shi ma jiya zuwan Jibrilu na jiya a wannan lokacin aka yi magariba. Isha a jiya Jibrilu da ya zo an yi sallar lokacin da shafaƙi ya ɓuya, amma a zuwa da biyu Jibrilu ya zo sai aka yi ta lokacin ƙarshen sulusin dare, sulusin dare na farko. Asuba kuma da Jibrilu ya zo sai suka yi sallah daidai lokacin da gari ya ɗan buɗe ya fara wayewa, wanda a jiya kuma an yi ta lokacin da farkon fitowa alfijir. Jibrilu sai ya ce wa shugaba, tsakanin lokacin jiya da na yau shine lokutan sallah. Shi isa ita sallah idan ka yi ta a cikin tsakanin wannan lokutan da Jibrilu ya gaya wa shugaba, ka yi sallah a cikin muhtarin lokaci, ka yi sallah a farkon lokaci. Yanzu ita a zuhur yayin da rana ta yi zawali, daga nan har zuwa inuwa ka ta kai tsayinka, komai ya kai tsayin komai. Idan kai sallah a wannan lokacin shine ka yi sallah a farkon lokaci. Yadda aka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama akan aikin da ya fi kowanne, shugaba ya lissafa da cewa sallah a farkon lokacinta. Shi yasa in ka duba Muwatta za ka ga Sayyidina Umar daga cikin abin da ya aika wa hakimansa yana ga musu lokacin sallah, yake cewa an sallu zuhura iza kana al-fai'u zira'an ila an yakuna zullu ahadukum mislahu. Sai na Umar ya ce ku yi sallar a zuhur idan inuwarku ta kai zira'i ɗaya. Kaga yana ma ba daga yin zawalin ba kenan.
Idan inuwa ta kai wato zira'i ɗaya, daga nan har inuwa ku ta kai iya tsayinku, a lokacin ake so ku yi sallah a zuhur. Kaga in kai sallah a wannan tsakanin shine kayi sallah a farkon lokaci, ba da wani suka fahimta ba sai kai sallah a farkon zawali shine farkon lokaci. A'a, daga nan har zuwa inuwa ka ta kai tsayinka duk cikin muhutari ne, sai ka ƙetare ya zama inuwa ka ta haura ka, to daga nan ne ka fita zuwa cikin muhutari. Shi sa kaga a cikin hadisi mawqufi akan Abu Huraira a cikin Muwatta da aka tambaye shi game da lokacin sallah, sai na Umar, sai Abu Huraira sai yake cewa sallar zuhura idza kana zulluka misulika, kai sallah a zuhur idan inuwa ka ta zamo tsayinka. Kaga sai ya faɗi ƙarshen muhutarin a zuhur ɗin, ya ce la'asar kuma idza kana zulluka mislaika, idan inuwa ka ta zamo ninkinka sau biyu. Kaga sai ya faɗi ƙarshen lokacin muhtarin kenan, wanda su a gurin Hanifawa ma kai su a gurin sun fi so ka yi sallah a ƙarshen lokacin ma, saboda a lokacin ne ta zama wajibi. A lokacin ne in baka tashi kayi ba ma sai a kashe ka, hukuma sai ta kashe ka, saboda a lokacin ne take cikin wajibi. Shi yasa ita sallah wato Allah shi ya turo Jibrilu ya sanar da shugaba lokacin sallah, lokacin kowace sallah. Kuma duk malamai sun yi bayani kowace sallah tana da lokacin muhtarinta da lokacin darurinta. In kun duba duk za ku gan shi, malamai duk sun yi bayani. Allah sa mu dace. Na'am, to mu je.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تالمون فإنهم يالمون كما تالمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Wa nazala lamma ba'as sallallahu alaihi wasallama ta'ifatin fi talabi Abi Sufyan wa ashabihi lamma raja'u min Uhud fashakawul jirahati. Ita wannan aya ta sauka lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aika wasu jama'a daga cikin sahabbansa cikin neman Abu Sufyana da abokansa yayin da suka dawo daga Uhudu, suka kai kukan miyaku ciwuka da yake jikinsu, wanda bayan an yi Uhudu an san irin abin da ya faru a Uhudu. Sahabbai da yawa sun ji rauni, wani ya dawo an yanke mara hannu, wani ya dawo irin su Dalhatu bin Ubaidillahi sara kusan 60 a jikinsa, wani ya zo kunnensa an tsaga masa, wani an fasa masa kai. Haka sahabbai fa sun dawo daga wannan yaƙin. Washe gari sai shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma ya kirawo su a fita wani yaƙin, shine gazwata Hamra'ul Asad, cewa a zo a su Abu Sufyana saboda da kasi tunanin cewa ko za su dawo, wanda kuma haka ɗin ku aka yi kuwa. Su Abu Sufyana bayan an gama yaƙin Uhud sun tafi sun yi hanyar Maka, sai suka tsaya suna tunani, to tun da yanzu ga abin da muka yi wa sahabban shugaba, an kashe wani, an kashe wani, me zai hana mu juya mu bi su cikin Madina? In mun je cikin Madina duk mu abin da za mu mu karasa su. To nan shugaba sai ya kira sahabbansa, kuma ga su sun kai kukan suna cikin halin ciwo, amma saboda ƙarfin imani na sahabbai a cikin wannan halin sai suka amsa. Shine Allah yake yaba musu can a baya, allazina stajabu lillahi war rasul min ba'd ma asabahumul qarh lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. A taken mutum 70 suka amsa, suka fito cikin halin wannan ciwon suka fita. Shi kuma can Abu Sufyan da ya ji shugaba ya to alayhi salatu wassalam, sai su Allah jefa mu tsoro sai suka yi gaba. Kaga duk wannan akwai hikima a ciki. Gashi wato shugaban sallallahu alaihi wasallama idan an ga dama harar kai ko kallonsa ba za a yi ba, idan aka nufi su halaka duk a lokacin za su halaka idan aka nufi haka. To amma don a nuna ma hikima, don a nuna ma komai akwai sababi, kaga sai aka ce kar su yi ƙoƙarin za su dawo, ya dace mu bi su. Kai ma musulmi ya ita rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama makaranta ce, ba inda ya kamata ka ɗau darasi irin a rayuwar shugaba. Kai ma an nuna ma karatu a nan wajen, kawai ka tsaya ya zamo bakka da experience, bakka da faɗuwa akan al'amurka. An nuna ma haka a nan wajen. Gashi suna cikin halin ciwon amma suka fito suka bi su.
To kai ma ka zamo da'iman ka zama waye, wayewa hali ne na musulunci. Kada ka zama kidahumi, abinda ka san zai cuce ka, ka zama kana taka tsantsan akan wannan abun, bayan kuma a cikin zuciyarka kana yaƙini da Allah cewa komai ka gani daga Allah ne, duk wata kaddara daga Allah ne, komai bisar ya ni qayyum tuka, komai ka gani Allah ne ke tasarrufinsa. Amma kuma a zahiri kana bin kuma bisaɗi na hikima, sai ka tsaya kai ƙoƙarin yadda za ka kare rayuwarka da shi, yadda za ka shirya rayuwarka ka tafi cikin aminci. In 'ya'ya ne da kai, ka shirya yadda za ka shirya musu rayuwarsu yadda za su tafi cikin luɗufi. Shi yasa can wani hadisi, can hadisi na fatahu Makka, shugaba yake cewa wa an tazara warasataka aganiya a khairul lahum min an tazarahum alatin yatakaffafuna nasa. Kaga wannan hikima duk ake nuna mana, ka bar 'ya'yanka mawadata, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya fi ka tafi lahira ka bar su talakawa suna bi suna roƙon mutane. Kada ka ce ai shi kenan, ai ba komai, muna ba ni na ba su hannun Allah, kasi sana'a kasi komai kawai. A'a, wannan ka tabbas ka ba su a hannun Allah, amma kuma a zo abu sababi, yi karatu, in sana'a ce nema musu nema. Ko da ka wasu daga cikin bayan Allah sun yi wannan, to akwai kuma mukami, akwai martaba. Za ka iya ganin wani daga cikin rijalin ba ruwansa da wannan komai, a zahirin asbabun ma duk ya ture shi, ya tunkara Allah. To wannan kuma akwai martaba, akwai mukami. Na'am, to shine yake cewa wala tahinu fi ibtiga'il qaumi, kada ya zama kun yi rauni cikin neman kafirai don ku yaƙe su. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Idan kun zama kuna jin raɗaɗi, ai tajiduna alamal jirayi, kuna jin raɗaɗin ciwon da ya same ku. Kai Allah kenan, suna cikin wannan halin, amma Allah ya ce musu in kun zama kuna jin raɗaɗin wannan ciwon, to ai fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, ai musulukum, su ma suna jin raɗaɗin kamar yadda kuke jin raɗaɗin, saboda su ma kafiran ai musu rauni da yawan su, an jijji musu ciwo. Amma wala yajbinu an qitalukum, amma ba su yi rauni ga barin yaƙakku ba. Watar juna amtin minallahi minan nasar wasu sawabi alaihi ma la yarjuna. To amma ku kuna sa rai, kuna sa ran nasara da kuma sakamako daga Ubangiji, abin da su waɗannan kafiran ba sa sa rai. Inda kuka fi su kenan, in kuna jin raɗaɗin ciwon da aka yi muku, su ma suna ji, amma kun kuna sa ran wani wato wani alheri da Ubangiji zai muku. Dan haka fa amtun taziduna alaihim bizalika, ku kun daɗe su akan wannan. Fayan bagi an takunu ar'aba minhum fihi, dan haka ya kamata ku argaba fihi minhum, argaba minhum fihi, ku yafi kamata ku zamo mafi kwaɗayi daga su a cikin wannan jihadin. Wa kana Allahu aliman bi kulli shay'in hakiman fi sun'ihi, Ubangiji bai gushe ba, masani ne da komai kuma gwani ne a cikin aikinsa. Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Na'am, wannan aya kuma shine malai cewa wasaraka Di'imatu bin Ubayriqin dira'an wa haba'aha inda yahudiyyin fa wujidat indahu faramahu Di'imatu biha wa halafa annahu ma saraqaha fasa'ala qaumuhu annabiyya sallallahu alaihi wasallam annahu yujadilu anhu wa yubru'uhu fa nazala. Akwai wani da ake ce masa Di'imatu bin Ubayriqin, wanda shi Di'imatu yana cikin musulmi, amma wasu daga cikin malamai sun ce yana da nafaka, amma kuma yana tare cikin sahabbai. Sai ya saci wani silke, da ya saci wannan silken sai ya je ya ɓoye shi a gidan wani Bayahuje. To lokacin da ya ɗauki, an ce silken kamar ya sa shi a cikin wani kamar buhu haka ko wani mazubi haka, an ce akwai kamar gari haka a ciki. To sai garin ya dinga ɗiga, ya dinga ɗiga har zuwa gidan Bayahudan. Sai ya je ya ajiye wannan silken a nan. Saboda haka aka zo ana neman wannan silken, sai aka dinga bin wannan garin ana bi har gidan Bayahudi. Da aka je gidan wannan Bayahudan, ana zuwa sai aka ga wannan silken a ciki.
Shi wannan bai yahudan ya ce ba shi ya ɗauki wannan silken ba, shi ma ajiya a ka masa ɗi'imatu ne. Shi kuma ɗi'imatu ya zo gurin shugaba ya dinga rantsuwa da Allah cewa wallahi ba shi ya sata ba. Har ya kirawo danginsa suka zo suka tsaya masa akan haka, suna rantsuwa cewa ba shi ya ɗauka ba. To a nan kaga ita shari'a ga abu an gani ƙuru-ƙuru a hannun shi bai hude, ba dama bai hude ce ya iya kare kasa inda ba da cikakken shaida ba. Su kuma ga shi ɗimatu ya zo yana rantsuwa cewa ai ba shi ya ɗauka ba, ba shi ya ɗauka ba, shi bai hudan ne. Ma'ana kaga ya jefi shi wannan bai hudan da sata. To shi kuma addinin musulunci addinin adalci ne, kowa ma musulunci adalci yake masa, hatta kafirai musulunci adalci yake musu. To shine Allah sai ya saukar da wannan ayar yake cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, ya rasulullah, haƙiƙa mu mun saukan ma da alqur'ani bil haqqi, mun saukar da shi da gaskiya, lita kuma bainan nasu bima araka Allah, domin kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar da kai a cikinsa. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zamo mai tsayawa cikin husuma ga waɗanda suke ha'inai. Kai da kai mai sauraro, kada ka zamo mai tsayawa cikin husuma ga waɗanda suke ha'inai, wanda ka tabbatar ha'ini ne ya zamo ka tsaya masa a cikin husuma kana kare shi, kada ka zamo haka. Ai mukhasiman anhum, kada ka zamo mai tsayawa ga waɗanda suke ha'inai ne su. Wastaghfirullah.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Muje.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Wastaghfirullah, dan haka ka nemi gafarar Ubangiji. Inna Allaha kana gafurar rahima, Ubangiji bai gushe ba mai gafara ne, rahiman kuma mai jin kai ne. Shine a nan wajen shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda yadda ya tsare shugaba sallallahu alaihi wasallama, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Shugaba sallallahu alaihi wasallama saboda cikin ismar da ike, wato shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsare shi, babu wani abu na kuskure da ya taɓa raɓowa janabansa, domin duk abin da ya aikata ko zai yi, to wannan abin shine muradin layi, shine daidai a gurin Allah. Amma a haka Allah yake neman sa da yi istighfari saboda tsarkinsa. Shi yasa can kaga a cikin hadisi shugaba yake cewa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata aw sab'ina, a cikin addini ina yin neman gafara ga Ubangiji so 100, wata ruwaya kuma so 70, duk da cewa shugaba ma'asumi ne, Allah ya tsare shi. To irin nan ne ka nemi gafarar Ubangiji, inna Allah kana gafurar rahima. Sai Allah ya ce wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum, kada ka tsayawa ko kada ka tsayawa wajen husuma, ka tsayawa wa'annan wa'anda suke ha'inta kawunansu, yahu nuna ha suke ha'inta kawunansu bil ma'asi da saɓo, li'anna wa bala hiyanatihim, domin masifar ita hiyanar da suke yi alaihin a kansu take. Kada ka zamo wanda ka tabbatar a cikin laifi yake, ya saba wa Allah, bashi da gaskiya, wa'in basu da gaskiya, kuma ku tsaya musu a cikin husuma. Kaga nan wajen sai kaga uwa da lauyoyi ake. Akwai haɗari, ka tabbatar mutum ƙarya ike, ka tabbatar mutum bashi da gaskiya, ka tabbatar mutum azzalimi ne, kai kuma saboda ya baka kuɗi ka zo kana ƙoƙarin yin kariya gare shi, kana kare shi. To wannan ba daidai ba ne, wanda ya haka ya saba wa Alƙur'ani kuma zai shiga fushin Allah. Shi ilimin lauyanci akwai shi a shari'a, gashi nan wakilul husumati, wanda ya zo zai tsaya wa mutum akan ya kwato masa haƙƙinsa, akwai shi a cikin shari'a. To amma ka san mutum maƙaryaci ne, ka san azzalimi ne, ka san bas shi da gaskiya, ka zo kana ƙoƙarin kare shi, wannan haɗari ne, haɗari ne wannan wuta ne, wuta ne, a kiyaye.
Ka ganin abin da Allah ya ce wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum, kada ku tsayawa, kada ka tsayawa wajen husuma, ka tsayawa wa'annan da suke ha'inta kawunan su bil ma'asi ta hanyar sabo, la'anna wa bala khiyanatihim alaihim, domin masifar wannan khiyana tasu, saban da suke duk akan su yake. Sai Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana hawanan asima, Allah baya son duk wanda ya zamo mai tsananin khiyana ne, shine ha'inci, mai tsananin ha'inci ne, asimin kuma mai tsananin laifi ne, Allah baya son sa. Ayyu aqibuhu, Ubangiji zai masa hukuba. Saboda haka mu kiyaye, idan kai lauya ne to yi ƙoƙari da wannan aikin naka ka nemi rahamar Allah. Duk abin da kake yi na aikin hukuma ne, kasuwanci ne, yi ƙoƙari ya zama a cikin zuciyarka kana neman Allah da wannan abin, kana neman dacewa da yardar Allah. Kada ya zamo ka tabbatar mutum kisa yayi, ka tabbatar mutum azzalimi ne, ka je kai ta fama yana ba kuɗi ka je ka kare shi, to wannan ka saba wa alƙur'ani kuma za ka haɗu da Allah. Ya zama in mutum ya gaya ma lamarinsa, in ka tabbatar akan gaskiya yake, to wannan koda ya biya kuma kana kare gaskiya, Allah zai baka lada ma akai. Gashi sana'a kake yi kuma kana kare gaskiya, amma ka tabbatar ƙarya yake ka dinga kare shi, wannan ka shiga fushin Allah. Shi yasa mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Yastakhfuna minan nasi.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Yace yastakhafuna minan nasi ay di'umatu wa qaumuhu haya'an wala yastakhfuna minallahi huwa ma'ahum. Shi di'umatu wanda ya sata nan ya miƙawa ya liƙawa shi wannan bai Yahudan, Allah ya ce to fa wato da shi da jama'arsa suna neman wato rufe laifi, laifin da suke yi suna neman rufe shi minan nasi daga mutane, wala yastakhafuna minallahi, amma kuma ba sa jin kunyar Allah, wa huwa ma'ahum, gashi kuma Allah yana tare da su, iz yubayyituna ma la yarba min alqawli, a yayin da suke ɓoye abin da Allah bai yarda da shi ba na faɗi, min azmihim alal hilfi ala nafi sariqati wa ramyil Yahudi biha, na azumarsu da suka yi wajen yin rantsuwa bisa kore sata da suka yi daga kan shi wannan ɗimatu ɗin, da kuma jifan wannan bayahudan da suka yi da wannan satar. Bayahude ba shi yayi ba, amma kuma suke liƙa suke cewa shi yayi. Kaga nan za ga wato adalci na musulunci, gashi bayahude ne, amma kuma alƙur'ani ya sauka yana bayani wato akan kare shi, saboda shi ne da gaskiya a nan wajen. Duk da cewa kuma al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususis sababi. Yawa shi izana shi wannan abin ya sauka ne kuma akan duk wanda ya zo ya irin wannan halin, to kuma aya za ta gudana a kansa. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhida, Allah bai gushe ba wato mai ritsawa ne da abin da su suke aikatawa. Na'am.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Ha amtum haula ya jadaltum anhum fil hayatid dunya, ku faɗa ku wa'annan kuna yin jayayya gare su, ma'ana kuna tsaya musu a cikin husuma su su matu da mutanensa a cikin rayuwar duniya. To fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, wane ne zai tsaya musu a gurin Allah a ranar tashin alkiyama? Da mutum zai zo yayi rashin gaskiya, kana lauya ko kuma kana wani ko mai shaida, ka zo ka tsaya masa akan rashin gaskiya, to a ranar tashin alkiyama za ka tsaya masa? Ba za ka tsaya masa ba. Fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, wane ne zai tsaya musu? Zai tsaya musu kan husumarsu, zai tsaya musu a gurin Allah a ranar tashin alkiyama. Iza azabahu, idan Ubangiji zai musu azaba, amman yakuna alaihim wakila, ko wane ne zai zama majibunci a gare su Ya tawalla amruhum, wanda zai jibinci lamarinsu, wa zubba anhum, wanda zai iya kore musu azabar Allah. La ai la ahad ya fa'alu zalika, ba wanda zai iya yin haka. Wa man ya'mal su'an, wanda ya aikata wani mummunan aiki, zamban ya su'i bihi gairahu, mutum ya wani zunubi wanda zai munanta wa waninsa, karam yi du'umatul yahudiya, kamar yadda shi du'umatu ya jefi wannan bai yahudan da sata, au ya zalim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa, shine mutum ya aikata wani zunubi wanda zunubin bai ta'adda kan wani ba. Yanzu Allah takadiri ka shagiya, ai kanka kawai ya shafa, wal iyazu billahi. Idan ka je kai sata fa, kaga bacin zunubi kuma ka taɓo haƙƙin wani. To wanda ya haka, sun ma yastaghfirullah, sannan kuma sai ya zo ya nemi gafara Allah, ya ji Allah gafuran lahu, zai samu Allah yana mai gafara gare shi, rahiman, Allah kuma yana mai jin kai. Shi duk abin da kai ƙofar Allah, in dai ba an zo gargara ba, rai bai zo makogaro ba, to kai ta tuba ga Allah, Allah zai iya karɓar ka. Yawa, Allah sai ya karɓe ka. Yasa mi ta istighfari, mi ta neman gafara ga Ubangiji. Na'am.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Na'am.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Na'am, muje.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Walau la fadlallahi.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Wa man yaksib isman, wanda ya tsururuci wani zunubi, shine zamman, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, wannan ya tsururuci a kan kansa, li'anna wabalahu alaiha wa la yadurra ghayrahu. Duk wanda ya wani zunubi, to wannan kansa yawa, domin wato zunubin, laifin zunubin yana kansa, ba zai cuci wani ba. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah kuma bai gushe ba, masani ne, ya san duk abin da ka aikata, hakiman kuma gashi gwani a cikin aikinsa. Ka in ka nemi gafararsa zai iya gafarta ma, amma kuma an san sharaɗin tuba ɗin ko? Yawa, a lokacin da kake cikin yin zunubin ka daina yi, kawai ka daina yi. Yawa, sannan kuma kai niyyar cewa ba za ka kuma yin wannan zunubin ba. Na'am. Sai na wa man yaksub khati'atan, wanda kuma ya tsuruci wani laifi, shine zamban sagiran, wani ƙaramin zunubi, au isman, ko kuma wani laifi wanda yake babba, shine mufassir ya ce zamban kabiran, laifi babba, sirma biyar mibihi bari'an faqad hitamala buhtanan wa isman mubina. Ai haƙiƙa ya cicciɓi, shine tahammala buhtanan biramihi, wannan ya cicciɓi kamar ya ɗauki, sun mayar bihi bari'an, sannan da ya aikata zunubin sai ya jefi wani kubatacce da wannan zunubin, da wannan laifin, wanda bai yi laifi ba, bai gani ba, kai kuma sai ka ce wai shi ya yi. Ka kama mai lauya kenan, mutum ka san bai laifi ba ka ce shi ya yi, ko kuma a'a kai mai shaida, ko kuma haka kawai mutum bai yi laifi ba ka ɗauki laifi ka jefa masa ka ce shi ya yi. To duk wanda ya haka faƙadi tamala, haƙiƙa ya cicciɓi, ma'ana ya ɗauki butaman ƙage, wa isman mubinan, da kuma laifi wanda yake mabayyani. Wannan ƙage bushi ne buhutani, irin gigitacciyar ƙaryan nan ita wato ita ya ɗauka, kuma zai yi dakonta, zai tafi lahira da ita. Shine Allah ya ce walau la fadlallahi alaika ya Rasulallah wa rahmatuhu, da ba dan fadalar Allah da ya maka ba ya Rasulallah, irin fifikon da Allah ya ma, wa rahmatuhu, da kuma rahamar da Allah ya maka, Bil ismati, ta hanyar Ubangiji ya tsare ka, ya kiyaye ka. Lahammat ta'ifatun minhu, ya ce wallahi da wasu jama'a daga cikinsu, irin mutanen su matu, da sun yi nufin an yi dulluka su karkatar da kai, to ba za su iya ba. Ya Rasulullah, kana cikin tsarin Allah, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare janabinka ya Rasulullah. Wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su batar da kowa ba sai dai kawunansu. Wa ma yudurrunaka min shay'in, ba za su iya cutar ka da komai ba, komai kankantar abu ba za su iya cutar janabinka ba ya Rasulullah. Li'anna wabala idlalihim alaihim, domin batarwa da suke yi wannan a kansu yake. Wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikimata, Allah ya ce ya Rasulallah, mun saukan maka da alqur'ani wal hikimata, da hikima, shine abin da yake cikin alqur'ani na hukunce hukunce, duk mu muka zo ma da shi. To yanzu akwai wani abu da za a zo a daidaita shi da alqur'ani? Allah ne fa ya saukar da shi ga annabi. Ga alqur'ani ga hikima, Allah ya ce mun saukan ma da shi ya Rasulallah. Wa Allah maka malan takun ta'lamu, kuma Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba min al-ahkami wal gaibi, duk abin da baka sani ba to yanzu Allah ya buɗa ma shi ya sanar da kai. Shine can hadisin Asma'u, sai da Asma'u, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in lam arahu illa ra'aytuhu fi maqami hadha hal tal jannata wan nara. Babu wani abu da ban gan shi ba, komai Allah ya nuna mun, komai, har aljanna har wuta ina nan ina ganin su. Yanzu in ka san abu, menene kololuwa cikin sanin abu? Shine kaga abu. Ƙarshen sanin abu a ce kaga abu. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallam komai Allah ya nuna masa. Shi yasa hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, hadisin Sayyidina Umar, yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina muqaman fa akhbarana an bada'il khalqi hatta dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun nar nara. Shugaba da ya tsaya akan wani wato matsaya nasa, ya tsaya yana huɗu ba, sai na Umar ya ce sai dai ba mu labarin komai tun daga farkon halittar Allah har zuwa 'yan aljanna shiga aljanna, 'yan aljanna mu shiga aljanna insha Allah, 'yan wuta su shiga wuta, komai sai da annabi ya faɗa. Komai har zaman nan namu, komai na rayuwar duniya da abin da yake cikin ƙarƙashin ƙasa da abin da yake cikin ilimin malakutun Allah, komai sai da ya faɗa. Kaga wa Allah maka malan takun ta'alamu kenan. Haka kuma ya zo a cikin hadisin Huzaifa bin al-Yamani, shi ma ya ce shugaba wanda Imam Bukhari da Muslim duk sun rawaice shi da Turmuzi, ya ce komai sai da manzon Allah ya mana bayanin sa. Huzaifatu ya ce sau da yawa ma sai na ga abu na manta, sai in tuna shugaba ya ba mu labarin wannan abin sallallahu alaihi wasallama. To shine ya ce wa Allah maka malan takun ta'lamu, Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Dama ai komai na Allah ne, komai na Allah ne, to amma ya ba wa annabi. Abu ɗaya ne Allah bai ba manzan Allah ba, shine ka ce masa Allah. Ba za ka ce masa Allah ba. In ka ce masa Allah ka yi kafirci. Shine shi si da yake cewa da amad atun nasara fi nabiyyu wa hakan bi ma shi ta madhan fihi wa takimi. Ka rabu da abin da nasara suke faɗa cikin haƙƙin annabinsu da suke dangana wa annabi Isa uluhiyya, ka ajiye wannan magana, amma duk wani yabo ka kyautata shi cikin annabi. Maulamu Shehu Ibrahim kuma yake cewa idza qulta Abdullahi sayyida khalqihi fa qul fihi ma qarshi talata ta shilku fara ko la ta litan sullahu ma shi talata ta shilki dara. In dai ka ce wa manzon Allah Abdullahi, to duk wata daraja da martaba ga yawo manzon Allah, manzon Allah ya wuce na, yana gaba da na. Duk wata daraja annabi ya wuce na. To wa zai iya wa manzon Allah iyaka? A'a, kai da baka san ya za ka fahimci annabi. Shi sa wani wajen Shehu Ibrahim ke cewa fa laysa ushi, to bai kai ushin ko ƙwayar zarra ka ɗauko ɗigo ɗaya a ciki za ka ce ka yashi teku. To a martabar manzon Allah duk abin da ake ji ana faɗa kamar ƙwayar zarra ake faɗa a cikin biliyan 100. Har yau ba a faɗi komai ba, wanda ba wanda ya san shi in ba Allah ba, Allah ne sai kaɗai san martabarsa. Alƙiyama ma ba za a fahimci daraja annabi ba, saninsa haƙiƙa sai Allah. To shine cewa Allah maka malan takun ta'lamu, sai kuma Allah ya ce wa kana fadlullahi alayka azima. Fadala Allah a gare ka ya Rasulullahi, irin fifikon da Allah ya ma kai aziman, wannan abu ne wanda yake mai girma, mai girma.
Isa a cikin hadisin Tirmidhi yake cewa inna Allah faddalani alal anbiya'i aw ummati alal umami, Allah ya fifita ni akan annabawa, na fa annabawa in ji annabi, ko kuma al'ummata sun fi dukkanin al'ummatai saboda annabi. Alhamdulillah. Amin. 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 Alhamdulillah. Saka da saka da.